إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hattara 'yan Najeriya, kada su ruguza maku ƙasa. Hattara 'yan Najeriya, kada su ruguza maku ƙasa. Wannan maudu'i raddi ne, faɗakarwa ce, ilmantarwa ce. Hannunka mai sanda ne. Muna so da wannan kalma mu faɗakar da musulmi, wasu mu ilmantar da su, wasu kuma mu masu hannunka mai sanda, saboda rudun da ake so a jefa wannan ƙasa tamu mai albarka a cikin shi. Da yawa daga cikin malaman sunna magabata cikin tabi'ai sun faɗi cewa ya kamata ga musulmi ya tallata aƙidarsa, ya bayyana ta ga mutane, in daidai ce a karɓa, in ba daidai ba ce a masa gyara. Wannan magana ko ta samu tushe da asali daga cewar Allah Maɗaukakin sarki, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Da cewar Allah, fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. To wajibi ne ga musulmi ya tallata aqidarsa, ya bayyana ta, ya yi kira zuwa gare ta. Fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Abu na gaba, 'yan uwa 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa musulmi, cewar da muka yi hattara kada su ruguza maku ƙasa, nuni ne zuwa ga kalmomi da maganganu na zuga da muke ji nan da can. Da yawa daga cikin jagorori, musamman na addini a ƙasar nan, suna amfani da taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan da tashin farashi don su zuga mutane, su tada hankali, su raba alaƙa tsakanin mutane da shugabanni, wanda wannan ba abin da za a yi shiru ba ne a kan shi. Zuga al'umma domin a ɓata alaƙarta Da shugabanni, tushenta asalinta Abdullahi ibn Saba al-Yahudi shine tushen wannan aƙida. Amma kash, mutanenmu da yawa ba su san haka ba. In ka dubi Alkur'ani mai girma tun daga Fatiha hannasi, za ga Allah yana magana wurare da yawa akan cewa almulku lillah wa min Allah. Mulki na Allah ne, kuma shi ke ba da shi ga wanda yake nufi. Shi yasa kalmomin mulki, tamkini, khilafa da ire-irensu suka yi ta maimaituwa cikin Alkur'ani, don Allah ya tabbatar da wannan haƙiƙa cewa mulki nashi ne. Sannan Allah mai girma ɗaukaka ya nuna mana mahimmancin mulki da shugabanci tun daga inda Allah yake cewa wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya nuna mana rayuwa ba za ta yiwu ba, ba za ta yi kyau ba, ba za ta inganta ba, ba kuma za ta ɗore ba sai ƙarƙashin jagoranci, sai ƙarƙashin shugabanci. Shi yasa Imam al-Qurtubi da waninsa cikin malamai suka ce wannan aya tana nuna wajibi ne a samu shugabanci da jagoranci, a samu gwamnati cikin al'umma. Kafin haka Ali bin Abi Talib yana cewa mutane ba su iya rayuwa sai da shugabanci, sai da jagoranci. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai masu tarin yawa ya nuna mana muhimmancin shugabanci. Kafin wannan mu kuma dubi kisoshin masu mulki, sarakuna da Allah ya bamu a cikin Alkur'ani. Ya faɗi yadda ake jagoranci da sifofin masu jagoranci, shugabanni kenan. Ya yi kuma umarni da ɗa'a da biyayya gare su, matuƙar ba su yi umarni da sabo ba. Sannan a cikin hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da nuna masahabbai muhimmancin shugabanci a cikin al'umma. Ya nuna, ya yi kira zuwa ga mutane da su yi ɗa'a, su yi biyayya ga shugabanci, ko da bawa ne ya zama shugaba. Ya kuma ce duk wanda ya kuskure ya mutu baya jin yana da shugaba, to ya mutu mutuwar jahiliya. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna muna shugabanni iri biyu ne, akwai adilai, akwai azzalumai, amma bai bambanta biyayya tsakaninsu ba. Da shugabanni adilai masu shari'a da abin da Allah ya saukar, masu adalci a cikin hukunci, masu tausayi ga mabiya talakawa, masu basu haƙoƙansu, da kuma azzaluman shugabanni masu danniya, masu riƙe haƙoƙa, waɗanda ba su bin shari'ar manzan Allah, ba su shari'a. Manzan Allah bai bambanta ɗa'a da biyayya gare su ba. Don kada wani ya ruɗa ku ya ce ai nassosan da suke magana akan ɗa'a da biyayya ga shugabanni, shugabanni ne masu adalci na farko, masu shari'a, masu gaskiya, masu ba talakawa haƙoƙansu ko kusa. Manzo Allah ya bayani wa'annan kuma ya bayani wa'anda ba su ba. Wannan ko a fili yake a cikin hadithin Huzaifa ibn al-Yaman wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Huzaifa za a yi azzaluman shugabanni wa'anda ba su bin sunnar shi, Ba su kuma bin shari'ar shi. Yace ya za mu yi to ya Rasulallah, ko ya zan yi ya Rasulallah idan na riski irin wa'annan shugabanni? Sai manzo Allah ya ce masa tasma'u wa tuti', tasma'u wa tuti', ko tasma'u wa tuti'u lil amir. Kaji kai biyayya. Kaga wa'annan su ne azzaluman shugabanni, ba su bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su bin kuma shari'a ta. Hudhaifa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zan yi idan na riske irin wa'annan shugabanni? Yace kai da'a, ka ji kai da'a. Wa in duriba dhahruk wa ukhidha maluk, ko da an zane ka an ƙwace dukiyarka, kaga kolin zalunci kenan. To da haka wannan hadisi yana nuna ba bambanci wajen da'a, wajen ji da biyayya ga shugabanni, adilai ne ko azzalumai ne. Tama sai gashi a yau muna jin saututtuka nan da can, wasu daga mimbarorin masallatan juma'a, wasu daga gidaje, wasu daga wuraren ayyuka, wasu daga zawuyoyi, wasu daga hauzat, nan da can. Kai ka ce abin da wa'annan saututtuka suke ɗauke da shi shine addinin Allah. Alhali ko kusa abin da muke ji nan da can daga wasu shugabanni da malamai da 'yan siyasa game da gwamnatin Muhammadu Buhari ba su da alaƙa da addinin Allah. Son zuciya ne, rayar da aƙidar Ibn Saba ce, tsohon bai hudan nan wanda ya musulunta a munafunce, ya zo ya bayyanar da musulunci don ya ruguza musulunci, ya dinga yaɗa mummunar aƙida ta tawaye da rashin biyayya ga shugabanni. Ya ɗora ce ma mutane, ku fara sukar shugabanni, ku nuna kasawarsu da rashin iyawarsu, ku nuna rashin daidansu, daga nan sai ku fara yi masu bore. To wannan mummunar aƙida da Abdullahi ibn Saba ya tallata ita ce muke ji daga wasu malamai a ƙasar nan a yau game da gwamnatin Muhammadu Buhari. Shiru akan wannan baya halatta. Daɗa koya ma mutane daɗi ko kare masu daɗi, ko su ce siyasa ce, ko kuɗi aka ba su, ko fadanci suke yi, ko me za su yi. Mu dai wannan aƙida ce da muke bautar Allah a kanta. Cewa wajibi ne mu ji mu yi ɗa'a ga shugabanni, sawa'un adilai ne ko azzalumai ne, matuƙar ba su yi umarni da saba ma Allah ba. Mu kuma gwada ma mutane irin wa'annan saututtuka, irin wa'annan maganganu da muke jin su nan da can, matuƙar muka biye masu, muka saurare su, muka karɓe su, muka yadda da su, to za mu ruguza ƙasanmu mu da kanmu. Kuma wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah maɗauki sarki ya albarkace ta da abubuwa masu tarin yawa, ya kuma girmama ƙasar nan da abubuwa masu ban al'ajabi. To kamata ya yi mu ɗauki matakan gina ƙasar nan da raya ta. Kuma abin baƙin ciki, irin waɗannan saututtuka da muke ji nan da can, galibi ba mu jin su sai lokacin da musulmi ne shugaban ƙasar Najeriya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne malam.
Sannan mu ji daga arewa suna soke ɗan uwansu, suna kushe mashi, suna zuga al'umma game da shi.
Kuma sawa'un gwamnatin ta soja ce ko zaɓaɓɓar gwamnati ce ta farar hula, ko yaushe duk wanda ya hau bai iya ba. In ka faro daga lokacin Shagari, ji abin da mutanen arewa musulmi suka dinga yi na suka da jafa'i da reni da nuna kasawa ta Shehu Shagari. Buhari ya zo, abin ya ɗore a haka, mutane suna masa kallon hadarin kaza. IBB ya zo, shi ma haka. Lokacin Abacha haka, lokacin Abdulsalam haka, har ka zo ka dangane da lokacin nan na Buhari, tenuwa farko da ta biyu. Duk da 'yan arewa musulmi sun yi yabo, sun kuma jinjina, sun shaida gaskiya da amanar Buhari, kuma ya fito ya yi takara karon farko, na biyu, na uku yana faɗuwa, har inda Allah ya bashi nasara. Domin dama lokacin ne bai yi ba na ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Mu wani ita ce aƙidar mu, daɗa magudi aka yi, ya aka yi, lokacin ne bai yi ba, amma da lokacin ya yi sai zama shine shugaba. To sai kuma ga maganganu suna fitowa nan da can. Da maganganun 'yan siyasa ne, da sai mu ce abin da ake faɗa ne adawa ce. To amma sai gashi masu sunan malamai suke fitowa suna ta magana akan wannan gwamnati. Wasu kai tsaye suka ce da neman zuga al'umma don a ce Buhari ya kasa, Buhari ya hau, ya yi tenuwa biyu, ba abin da ya yi. Ita ce manufarsu. Wasu kuma suka raba kafa, wani lokaci su yi yabo ga gwamnatin, su ce mu ne muka yi wa'azi aka samar da wannan gwamnati. Wani lokaci kuma su yi suka, la ilaha ula wa la ilaha ula, suna tsammanin wai wannan ita ce za ta fitar da su. To ba abin da zai fitar da mu sai bin aƙidar Ahlus sunna as-salafiyyin wajen mu'amala da shugabanni, shine yin da'a, ji da da'a da biyayya ga duk abin da suka yi umarni da shi wanda bai saba wa shari'a ba, da kuma yi masu nasiha a ɓoye, da yi masu addu'a ta fatan dacewa a cikin jagoranci da gamawa lafiya, da rashin tunzura mutane a kansu, da rashin yi masu bore, da rashin yi masu zanga-zanga, da haɗa kan mutane da jawo hankulansu akan girmama shugabanci da shugabanni. To wannan ita kaɗai ce mafita.
Gaskiya ne. Allah ka saka.
Tamakash abun bakin ciki, sai gashi muna jin maganganu inda sun tsaya ga 'yan shi'a, 'yan ɗariƙa, da babu wani abun mamaki, don aƙidar su ba aƙida ba ce ta ɗa'a da shugabanci ga shugabanni. Da sai abin ya wuce 'yan shi'a, 'yan ɗariƙu, ya kai ga waɗanda suke da'awar sunna da jingina kansu ga sunna, amma asali ba sunna suke yi ba.
Gaskiya ne.
Amma su ba su sani ba galibinsu, kuma mutane galibi ma ba su sani ba. To da aka yin jawabi da bayani akan wannan matsala yake wajibi. Kaga dai magana 'yan shi'a, mun san matsayarsu game da gwamnatin Buhari, kuma wannan matsaya tasu game da gwamnatin Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, matsaya ce ga duk wani shugaban musulunci. Ba a shugaba a wajen 'yan shi'a sai daga alul baiti. Idan mutum ba cikin alul baiti yake ba ya zama shugaba, to yi masa bore da tawaye da yi masa zanga-zanga da zuga mutane akan shi wajibi ne a cikin addinin shi'a. Kuma shi'a ba ta yarda da kowace irin gwamnati ba. Bangaren 'yan ɗariƙu Ba su da wani matsayi takamamme wanda ya wuce fadanci da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga shugabanni. In sun ba su su so su, in sun hana masu yi ƙiyayya da su. Fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idahum yaskhatu. Wannan shine matsayar 'yan ɗariƙa. Duk gwamnatin da za ta yi da su ta jawo su a jika tasu ce, duk ta ware su ta nisantar da su to makiyarsu ce ba tasu bace. Wannan shine mawkifinsu. Shi yasa lokacin da aka yi wani aikin ta'addanci a jihar Filato, 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun fito daga Bauchi zikirin shekara-shekara da suke yi, suka biyo wani gari aka kashe su, aka yi masu yankan rago, aka ƙona su. Kun ji yadda Shehu Ɗahiru Bauchi ya fito yana maganganu game da gwamnatin Filato, yana maganganu game da gwamnatin Najeriya, game da Muhammadu Buhari, har ya kai ga cewa in ba su iyawa to su ba su, su za su iya, kuma lalle za su ɗauki mataki, lalle kaza, lalle kaza. Wanda wannan zuga 'yan Najeriya ne, kira ne zuwa ga tawaye, kira ne zuwa ga bore ga gwamnati. Domin bai kamata ga malami ba ko shugaba ko wani iri ne ya faɗi irin maganganun da Ɗahiru Bauchi ya faɗi ga gwamnatin Filato da kuma gwamnatin Muhammadu Buhari, har ka nuna idan ba za a iya ba kai za ka iya, ko mutanenka za su iya. Mu a wurinmu ba a ma gwamnati haka. To kuma sai gashi a baya bayan nan, bayan maganar cire tallafin man fetur da bayanin ƙara farashin man fetur a farkon sabo shekara ta kafiran nan da ake fuskanta, to sai saututtuka wa'inda dama sun saba magana ta suka da reni da tunzura mutane akan gwamnati, sai ga suna ta fitowa. Wanda ya fi muni ita ce ƙazamar huɗubar Profesa Muhammad Mansur Sakkwato. Ya yi ƙazamar huɗuba mai zuga al'ummar Najeriya, mai nuna Muhammadu Buhari ya kasa. Kafin wannan kuma sai ga kiraye-kiraye daga shugaba Balalau, yana kiran gwamnatin Najeriya ta ƙara ƙaimi a wajen kula da matsalar tsaro sama da yadda ta saba. Wanda wannan ma wanda bai kula ba, wanda baya da fahimta, sai tsammanin magana ce mai kyau, alhali suka ce, nuni ne zuwa ga kasawar gwamnatin Buhari. Kafin haka kun ji saututtuka daban-daban na Malam Kabiru Gombe da yake mai da martani, yake kuma ba da kariya ga ƙungiyar Izala, cewa ƙungiyar Izala ta yi wa'azi na a zaɓi Buhari. To yanzu ga abin da Buhari yake yi. Wannan ɓangaren masu suka kenan. Shi kuma Malam Kabiru Gombe yana ƙoƙarin ba da kariya ga cewa har yanzu suna nan kan bakansu, domin dai Buhari mai gaskiya ne, mai amana ne. Buhari ba mazinaci ba ne, ba mai luwaɗi ba ne, Buhari ba ɓarawo ba ne. Yana ta ba da kariya ga wa'azozan Izala da ta yi kafin zaɓen Buhari na cewa a zaɓi Buhari. Kuma ya sani wa'azin Izala ba shi yasa aka zaɓi Buhari ba. Buhari lokaci ne ya yi da Allah ya sa masa kwarjini, ya sa masa daraja, ya sa masa karɓuwa, 'yan Najeriya suka karɓe shi. Ko Izala ta yi wa'azi ko ba ta yi ba, za a zaɓi Muhammadu Buhari.
Gaskiya ne.
Abin da tabbatar maka da wannan, ai ba 'yan Izala ba ne kawai suka zaɓi Muhammadu Buhari, 'yan ƙasa ne duka.
Kudancin ƙasar nan, arewacin ƙasar nan, gabacin ƙasar nan, yammacin ƙasar nan, duk sun haɗu sun ba shi ƙuri'u. Izala ko ta tsaya ne a arewacin. Shi ba abin alfahari ba ne za a zo ana cewa mu muka sa aka zaɓe shi, mu don mu muka yi wa'azi aka zaɓe shi ko kusa. Kuma lokaci ɗaya duk wanda ya saurari wasu kalamai na wa'azi na Muhammadu Kabiru Gombe zai ga kuma yana suka wani gefen, yana suka ga gwamnati. Ku ji tafsirinsa na bana ko in ce na bara a Kaduna, inda yake tada jijiyar wuya. Ni ne mai gaskiya ne, ba mazinaci ba ne, ba ɗan luwaɗi ba ne, ba ɓarawo ba ne. Yanzu kuma ka zo kana nuna mutane gwamnati ta ɓoye abinci, da aka fitar da abinci. To wani shi nake nufi da waɗanda suka raba kafa. Shi Kabiru Gombe ya raba kafa, wani lokaci ya ba da kariya gwamnatin Buhari, wani lokaci ya suka, la ilaha ula wa la ilaha ula. To wannan ma ba mafita bace. To sannan ɗaiɗaiku waɗanda ba 'yan izala ba, ga wannan ƙazamar huɗuba ta Muhammadu Mansur Sokoto tana nan tana yawo tana zuga mutane. A gefe ɗai ga huɗubar Dr. Bashir Ali Umar, wanda shi ma ya saba sukar gwamnati. In ka dawo ɓangaren Daurawa shi ma haka, ka dawo ɓangaren Lawal Abubakar ko Abubakar Lawal Triumph shi ma haka. Lokacin da Bello kuma ya fito yana cewa idan an sai da litar mai 360 zai jagoranci zanga-zanga. Kuma ba zanga-zanga ba kaɗai, ya kamata ma a yi kashe-kashe. To da yawa daga cikin 'yan Ikhwan, 'yan Sururiya na Kano, sai gashi suna ba Bello ya ba goyon baya, amma a fakaice, wanda sai mai hankali mai ilimi zai gane. Sai gaji suna cewa su kan ba su goyon bayan zanga-zanga, duk da duniya ta ba da damar a yi zanga-zanga.
Subhanallah.
Wai duniya haka Dr. Abdullahi Gadon Kai ya faɗa. To amma saboda illolin da zanga-zanga take jawowa, suna ganin bai kamata a yi zanga-zanga ba, domin akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza na illoli. Kaga dai na farko bai faɗi matsayin zanga-zanga a musulunci ba. Shin musulunci ya haramta zanga-zanga ko ya halatta ta? Bai faɗa ba. Haka abokin shi Abubakar Lawal Triumph shi ma haka ya biyo irin wannan hanya. Haka ire-irensu suna nan da dama. Sai kawai suna nuna mutane illar zanga-zangar, amma babu hukuncinta a musulunci, ba su faɗa ba. Tare da cewa hadisai suna cike da hana yin zanga-zanga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta jan kunne, ya yi tsawa, ya ce mana ahir kada mu yadda mu yi tawaye ga shugabanci. Ya faɗi za a yi azzaluman shugabanni waɗanda za su riƙe haƙoƙanmu su ƙi ba mu, su kuma neme mu mu ba su haƙoƙansu. Annabi ya ce mu ba su nasu, mu namu mu neme shi wajen Allah. Ya ta bayanai akan wannan a cikin hadisai masu tarin yawa. In ka duba Sahihul Bukhari, akwai littattafai da Bukhari ya yi a cikin Sahihul Bukhari. Za ka ga irin waɗannan hadisai a ciki. Ka ɗauki Kitabul Ahkam a cikin Bukhari, ɗauki Kitabul I'tisam a cikin Bukhari, duk za ka ga hadisai masu tarin yawa da Bukhari ya ruwaito a cikin ingantaccen littafinsa game da hulɗa da shugabanni da haƙuri akan cutar su da zaluncinsu. Haka ɗauki Sahih Muslim. Sahih Muslim yana cike da ba littattafai. Akwai littafin Imara, akwai littafin Hijira, Akwai littafin sira, akwai littafin muharaba, duka suna cike da bayanan hadisai na ban haƙuri ga talakawa da mabiya akan zaluncin shugabanni. Sannan ɗauki kutubul i'tiqad, littattafan aƙida a wurin Ahlus sunna, manyansu da matsakaitansu da ƙananansu, babu wani littafi na aƙidar Ahlus sunna face a cikin shi akwai bayanin cewa mu yi haƙuri akan jagorori, akan shugabanni, mutanen kirki ne adilai ko azzalumai ne fajirai, mu yi haƙuri da cutarwarsu, mai masa fatan alkhairi, mu masa addu'a, mai masa fatar gamawa lafiya, kada mai masa fito na fito. Ka duba wannan a cikin dukkanin littattafan aƙida, tun daga as-sunna da littafin da ya gabaci as-sunna na Imam Ahmad, da na ɗansa Abdullahi bin Ahmad, da na sharhu sunna na Imam al-Barbahari, da usulus sunna, da as-sunna na Ibn Abil Asim, da littafin ash-shari'a na Imam al-Ajurri, da littafin usul i'tiqad ahli sunna na Imam al-Lalaka'i, da sauransu, duk suna cike da da'a da biyayya ga shugabanci, da kira da lurawa akan haƙuri da zaluncin shugabanni. Kama wai sai a ce da muryar addini a cikin masallacin juma'a akan mimbari wani ya fito yana cewa wai duniya ta ba da dama a yi zanga-zangar lumana. Amma tun da zanga-zangar lumana tana iya juyewa, wasu na iya amfani da ita don su cutar ko don su rikita ƙasa, to don wannan su ba su goyon bayan zanga-zanga. Amma musulunci ba su kawo nashi ra'ayi ba, sai suka ce duniya. To wa'annan su ne suke neman su ruguza Najeriya. Da duk lokacin da talakawa suka karɓi zuga, duk lokacin da talakawa suke ganin lallai an cuce su, lallai an sa cikin talauci, lallai an canye haƙoƙansu, lallai an danna haƙoƙansu, to shi kenan zaman lafiya kuma ya ƙare a Najeriya.
Subhanallah.
Allah ya kare mu ya tsare mu.
Amin. Amin.
Ƙasar Algeria, ƙasar Tunisia da wannan suka fara, musamman Tunisia da rikici ya fara a can. Ɗan jami'a ne, wani mutum ne ɗan jami'a, ya gama jami'a, yana ɗauke da kwalin digiri ɗin shi, ya nemi aiki ya rasa, sai dawo kan hanya yana kasa kaya. Sai jami'an kula da tsabtar gari suka zo suka tura kayan shi, suka hana shi kasa kaya kan hanya. Wannan shine sanadiyar abin da ya faru a Tunisia. Sai faɗace-faɗace, sai zanga-zanga. Yau ga can sun ruguza ƙasarsu. Algeria irin wannan ta faru, ƙasar Egypt irin wannan ta faru, ƙasar Libya irin wannan ta faru, sannan ƙasar Syria, ku ji yadda ƙasar Syria take, amma an ruguza ta sanadiyar zanga-zanga. Ku dawo Najeriya, lokacin boran 'yan neman a raba ƙasa, lokacin da Ojukwu ya fito yana bore, ku ji irin halin da Najeriya ta shiga ciki, da irin hasarar da Najeriya ta shiga, da irin lokacin da aka ɗauka mai tsawo kafin a ci galaba a kansu. Sannan ku dawo lokacin 'yan SARS, abin da aka nemi a yi. Don haka ahir kada ku saurare su wa'annan malamai, abin da suke faɗi game da gwamnatin Buhari, kada ku saurare su. Domin abin da yake faruwa a Najeriya, ya kamata ga duk ɗan Najeriya musulmi ya san cewa fitina ce.
Taɓarɓarewar tsaro musamman fitina ce. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin fitinu za su auku a cikin al'umma ta. Har cikin abin da ya faɗi ya ce mutum zai kashe mutum, shi wanda ya kashe bai san dalilin da ya sa ya kisan ba, shi wanda aka kashe bai san me ya aka kashe shi ba. Kuma Annabi ya ce fitinu za su yi yawa, mutum ya waye gari yana musulmi, da safe yana musulmi, kamar yau ya waye garin ranar Talata ɗin nan yana musulmi, amma kafin maraicen Talata ko maraicen Laraba ya kafirta. Ko yanzu yana musulmi, yanzu nan daren Laraban nan yana musulmi, kafin safiyar ko bayan safiyar Alhamis ko bayan safiyar Laraba ɗin ya kafirci. Ya faɗi yadda ya ƙoƙa su yawaita a cikin al'umma, tashi-tashen hankula su yawaita, kuma abin da Annabi faɗi gashi ne ya faru. Tun da aka kashe Umar ibn al-Khattab a matsayinsa na khalifa na biyu, khalifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmi ba sake zama lafiya ba. Yaƙe-yaƙe, fitinu, tashin hankali gashi nan har aka zo zamanin Uthman, inda mutane suka yi gayya daga garuruwa daban-daban aka zo Madinar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane suna wurin aikin hajji, aka tada fitina, aka kewaye gidan Uthman, aka hana shi fitowa yin sallah cikin masallacin manzon Allah, har a ƙarshe aka haura gidansa aka kashe shi. Fitinu suka dinga yaɗuwa. Bayan khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, da aka koma mulki zamanin Muawiya ibn Abi Sufyan, komai ya kan kama mulki akan adalci. Amma tun daga ɗansa Yazid aka dinga samun matsaloli. In ka cire Umar ibn al-Khattab, in ka cire Umar ibn Abdul Aziz cikin daular Umawiyya, za ga shugabannin galibi azzalumai ne, waɗanda suke kan gurɓatattar aƙida, waɗanda suke cutar mutane. Amma sahabbai da tabi'ai da ke wannan lokacin, ba mu taɓa samun wanda ya fito ya ce wannan gwamnati azzalumar gwamnati, wannan gwamnati ta kasa, ba mu taɓa samun wannan ba. Dukkan sun yi ɗa'a, sun yi biyayya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da su. Haka daular Abbasiyya da ƙarfin tuwo suka juyar da daular Umawiyya. Amma duk da haka sahabbai, tabi'ai ko tabi'ai, ba wanda ya fito ya ce ai zanga-zanga. Har ka dangane da Imam Ahmad ko ka fara da Imam Ahmad, kaga irin yadda ya ta haƙuri da shugabanci. Mutane kuma suna zuwa suna cewa wannan zalunci ba za mu aminta ba, ba za mu yadda ba, ka ba mu dama, kai kaɗai muke jira, ka ba mu dama mu yi bore. Imam Ahmad ya ce musu addima addima, jama'a ku kiyaye zubar da jini, jama'a ku kiyaye zubar da jini. Haka zamanin Sheikhul Islam bin Taimiyya ya yi zamani da azzaluman shugabanni, amma babu bore. Hasali ma yana ƙara jaddada ma mutane alaƙar ahlus sunna da shugabanni. Ya ce abin da sananne cewa ahlus sunna suna kyakkyawar mu'amala da shugabanni, ba su kuma ganin halaccin tunzura mutane a kansu ko zuga su a kansu, ba su kuma yadda da a masu bore. Suna kira zuwa gaji da da'a da biyayya, kamar yadda wannan bayani yake cikin Minhajus Sunna. Idan muka dawo ga alaƙar tashin farashi ko ƙarin kuɗi, wannan ba sabon matsala ba ce balle a tada jijiyar wuya game da ita. Mulki da arziki, kamar yadda wani tabi'i ya faɗa, ya ce tau aman tawaye ne, mulki da arziki tawaye ne. Shi yasa Allah ya gwama su a cikin Alkur'ani, ya ce qul illahumma malikal mulk Tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Ya hada mulki da arziki dan a gwada maka mulki da arziki tawaye ne, mulki da arziki yan biyu ne, hannun Allah suke. Daka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce farashi tashin shi ko faduwar shi a hannun Allah yake, wahdahu la sharika lahu.
Allahu akbar.
Yace wallahi ba mai hannu cikin tashin farashi ko faduwarsa sai Allah.
Allahu akbar.
Idan ka zo kana kuka kana faɗa akan litar man fetur za ta koma 360, to ka sani wannan aikin Allah ne da Allah kake faɗa.
Gaskiya ne.
Domin Imamu Tirmidhi ya fitar da hadisi, hadithin Anas ibn Malik ya ce farashi ya tashi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka zo muka ga manzon Allah, muka ce ya Rasulullah, ka kayyade mana farashi. Yace ko kusa. Yace Allah ne ke ta da farashi, shi ke sauka da farashi. Ina so in haɗu da Allah ba ni da haƙƙin kowa. Daga tashin farashi, faɗuwar farashi hannun Allah yake. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ba mai hannu a cikin tashin farashi ko faɗuwarsa sai Allah. Zaka idan farashi ya tashi, kar ka ɗauki cewa gwamnatin Buhari ce, har ka zo kana buga misali da cewa lokacin da litar mai a zamanin Jonathan ta koma naira 60 ne 85, Buhari ya hito an yi zanga-zanga, wai har ya yi kuka da hawayensa. Hana ji wani malami a Kaduna ya ce ai ka san ɗan shekara 70 ba dai yaro ba ne, amma ga shi ya yi kuka ya nuna abin da aka yi an cuci ɗan Najeriya. In an sayan ma ɗan Najeriya da litar mai sama da naira 60 ne ko 50, to an cuce shi. To yanzu gashi kuma shi lokacin Buhari za ta koma 360. Da haka suna ganin Buhari ya cuci al'umma. Buhari wai a nasu tunane ya yaudari talakawan Najeriya wanda sun zaɓe shi bai da kowa bai da komi, kuɗin wai sayan tiket ma bai da su, sai suka mai karo-karo suka sai mai kuɗin tiket. To yau gashi yana ta da farashi. Na ji ma wani yana cewa kamar da wannan ɗan gwalan nan ɗan tarayyar ɗin nan yake faɗa, wai ko ɗa a cikin cikin uwarsa, ko kuma wani ne mai wani gidan TV yake faɗa, wai ko ɗa a cikin cikin uwarsa sai ya ɗanɗani kuɗar ƙarin man fetur, ko ɗa a cikin cikin uwarsa. Kaga wannan kalmomin na zuga ga talakawa, wanda wannan ba daidai ba ne. Farashi aikin Allah ne, ba mai hannu a cikin farashi. Ya tada farashi ya sauka da farashi aikin Allah ne. Shi yasa Imam Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi, annabi ya ce ku bar mutanen ƙauye da ke shigowa birni su sai da kayansu su da kansu ba tare da wani ya masu dillanci ba. Ku bar Allah ya azurta sashen su da sashe. Aikin Allah ne. In muka dawo ɓangaren taɓarɓarewar tsaro, ba sakacin Buhari ba ne, ba rashin iyawar Buhari ba ce. Kun san makircin ƙasashen Turai, kun san makircin manyan ƙasashe. Da an ɗauki mataki na ƙarfin soja akan wasu mutane sai a fara magana, ana kashe al'umma, ana kaza, ana kaza. Sannan tsaro ilimi ne mai zaman kanshi. Tsaro ilimi ne mai zaman kanshi. Duk masu maganar nan ba mai certificate ɗin karatun tsaro. Wallahi tallahi duk malaman nan da na ambata a baya, tun daga Ɗahiru Bauchi Shi'a zuwa malaman Izala zuwa ɗan Ikhwan, gaba ɗayansu ba mai certificate ɗin karatun tsaro. Duk abin da suke faɗa kan tsaro jita-jita ne, khabarin fasiku ne suke hakaito maku. Allah ku ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Labarai ne, su shiga intanet, su karanta jaridu, su karanta, su saurari kafofin watsa labarai, an ce kaza, an ce kaza, ko su ji maganganun 'yan siyasa waɗanda suke adawa da Buhari, Su hakaito muku, su har haɗa maganganu jita-jita. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu wannan. Ya ce inna Allah yarda lakum thalatha wa yakrahu lakum thalatha. Yarda lakum an ta'buduhu wahdahu wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum. Allah kuma ya mana kashedi da an san labari ba tare da an tantance ba. Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Wata matsala ta taɓa faruwa a ƙasar nan, aka yi ta surutu, muka tashi muka samu shugaba na wannan lokaci. Allah ya taimake ka, kaza da ya faru, mutane suna ta surutu, ba su ji daɗi ba. Kalmar ta fito bakin shi, ya ce wallahi ban sani ba, wallahi abin da ya fito kenan. Ya ce matsalar tsaro tana hannun security, jami'an tsaro, sai sun gaya mana za mu sani. To wallahi ba a gaya mani ba. To duk wannan yana cikin uzurin da ya kamata mu ba Buhari. Ga barazanar ƙasashen waje, sannan ga labarin da yake kawo ma shugaba. Ba lalle ba ne ya san komai, shi ba mala'ika ba ne, shi ba wanda ya san gaibu ba ne, bai san gaibu ba, sai abin da aka gaya masa. Shugaba kuma bai fito a yawo da kake yawo kai ya iya sanin komi. Ga barazana ta cikin gida, sannan makirci makarkashiya da ake shirya ma Najeriya da kudancin ƙasar nan da arewacin ƙasar nan guda nawa ce. Sannan ko da Buhari ya hau mulki, an riga an jagula ƙasar nan, an jagwalgwala ta. Shi yasa wani tawfiki da Allah ya mu Muhammad Albanin Zaria ya ce jama'a kar ku yi tsammanin Buhari in ya zo zai canza Najeriya cikin ɗan lokaci kaɗan. Ya ce wallahi yana da wahala, bai san ya taka kuloce ƙara giya ya yi gaba ba. Ya ce abu ne mai wahala, sai an ɗauki lokaci. To duk wanda ya san irin makirci da makarkashiya da sharrin da ake kulla ma Najeriya ya san shekara 8 ba ta isa Buhari ya gyara Najeriya. Da haka abinda muka samu ya gyaru, mu karɓa mu gode ma Allah. Yanzu irin wannan wata kafin Buhari layukan gidan mai Allah ɗaya san iyakacinsu, amma hawan Buhari wannan ya zama tarihi. Tashin bom nan da can, hawan Buhari ya zama tarihi. To ko wanda aka tsaya kan shi, balle ga noma, sanadiyar Buhari 'yan Najeriya da dama sun koma gona. 'Yan Najeriya da dama sun koma gona. Dan dama yana cikin abin da ke sa a ga laifin gwamnati idan mutane suna zaune zaman banza. Dole ka tashi ka nema, ka shagaltar da kanka, ka wadatar da kanka. To shagaltar da kai da wadatar da kai da yin aiki zai hana maka ganin laifin gwamnati. Amma kai malam sai an kira ka an baka aiki, baka sana'a. Yau wannan ɗan siyasa ya amfani da kai, gobe wancan ya amfani da kai. Kuma shi wancan na Kano na Triumph, lokacin da matar Buhari ta kira su ta tattauna da su, aka ɗan raba masu ɗan wani canji, da ya dawo huɗu ba yayi, ya ce hasada ake musu. Sun je bila, sun hau jirgin shugaban ƙasa, sun yi kaza, sun yi kaza. To kada yake da wannan kwaɗayi, kai kuma za ka dawo kana ce mutane an kasa. Sannan yan uwa, tabarbarewa tsaro, kada ka ƙara kada ka rage, abin da yake haifar da shi shine zunubi. Zunubi, saɓan Allah, shi yake haifar da tabarbarewar tsaro. Ba wata gwamnati wallahi mai hannu. Kuma gaya mani wace gwamnati aka yi Najeriya tun daga samun 'yancin kai har zuwa yau, gwamnatin soja ko ta farar hula, wadda ta gama lafiya ba ya tashin hankali ba, ya wata rigima ba. Ka san gwamnatin? Ka santa? Ba wata gwamnati za ta yi ta hau ta gama ba a yi wani tashin hankali ba. Ji matsalar abin da Maitatsine Da matsalolin suka dinga biyo Najeriya. Ji matsalar 'yan Shi'a, ji matsalar 'yan kwanta-kwanta da aka ta samu akan hanya, 'yan gungume akan hanya, tashin bama-bamai nan da can. Kowace gwamnati fitina da ke cikinta daban, sai wani abu ya faru tashin hankali. To zunubin mutane shi ke haifar da wannan. Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu. Kaji zunubin da yake hana a samu walwala, zunubin da ke hana tattali ya inganta ya haɓaka har a ci gajiyarsa. Kuma Allah ya ce walau anna ahlal walau annahum aqamu at-taurata wal injil wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Rashin wannan ya kawo bala'i. Allah ya ce da sun tsaye da attaura da injila da abin da aka saukar musu daga wajen ubangijinsu da mun wadata su ta sama da ta ƙasa. Kuma Allah ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Sanadiyar barna gashi nan komai ya rikice, komai ya barkace, tashin hankali, kunci, zubar da jini, gashi nan duk ya faru. Kuma Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya faru ku kuka ja. Shi yasa wani wurin Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum. Haka matsalar tsaro a Najeriya ba kasawar shugabanni bace, ba kasawar Buhari bace. Faruwar wannan ba sakacinsu ba ne. Zunubinmu, lalacewar mu, tambaɗewar mu, saɓonmu, shirkan mu, bid'an mu, saɓonmu da ayyukan ashenmu da cin zalun da kuma rashin gaskiya a kowane ɓangare shi ya haifar da matsalar Najeriya.
Gaskiya ne. Allah ka saka alheri.
Wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Da mun tsaya daidai da Allah ya ci da mu ya shayar da mu. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wani ya ce kawai mafita, mu dawo mu Allah, mu tuba mu Allah. Malamai ba gaskiya, shugabanni da damansu suna abin da ba daidai ba, ɗaiɗaikun mutane suna abin da ba daidai ba, ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa, makiyaya, manoma. Ka dubi duk yadda muke rayuwa a Najeriya a jagwalgwale, abubuwa muke ba daidai ba. Kuma komai nagartar shugaba, komai gaskiyar shugaba, komai amanar shugaba, idan mutane talakawa 'yan ƙasa ba mutanen kirki ba ne, alkhairin wannan shugaban ba zai zo musu ba. Kusan wannan da kyau. Laka Bukhari yana ne da kuka san shi, ku ne ba na ƙwarai ba, shi yasa alkhairin Bukhari bai zo muku ba. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibu. Haka muke ma mutane, sai ya zama ummalukum a'malukum, ayyukanku sunan shugabanninku. Su waye masu gaskiya a cikinmu? Cikin malamai, cikin 'yan siyasa, cikin 'yan kasuwa, su waye masu gaskiya? Shikenan kuma sai mu ji daɗin shugabanci, alkhairin shugaba ya zo mana. To da haka 'yan Najeriya hattara, kada su ruguza maku ƙasa, kada ku yadda da maganganun da ake yi a Najeriya ta fuskar malamai masu sukar gwamnatin Buhari, suna tir da gwamnatin Buhari, suna nuna Buhari ya ci amana, suna nuna Buhari ya kasa. Wallahi ba gaskiya ba ne, su suka kasa. Kuma irin waɗannan malaman so nawa aka ba su madafan mulki suka ci amana. 'Yan ƙungiya mutum nawa yake ci da addini? Mutum nawa ke ci da addini yana ɗan ƙungiya?
Allah suna da yawa.
Har suna maku wa'azin kare ƙungiya, su jawo ayoyi su ce wai ƙungiyanci ko ƙungiya wai a musulunci akwai ƙungiya a musulunci, sai mu Allah da manzo Allah ƙarya ce wal takum minkum ummatun Wai wannan magana ƙungiya ce.
Subhanallah.
Suna ci da addini, suna ta'awuni da 'yan bidi'a, suna ta'awuni da kiristoci, suna kira zuwa ga haɗin kai. Sannan 'yan siyasa ba a biye masu, da mutane da ba su da aboki takamamme. 'Yan siyasa 'yan maslaha ne, in za mu samu kowa namu su ja kowa, amma ba su da aboki takamamme. Kuma sannan ku sani, kar ku yadda wannan mummunar aƙida ta suka shugabanci da shugabanni ta ɗore. Wataƙila in ba an samu wani taimako daga Allah ba, in kuka rasa Buhari da wahala ku sake samu wani shugaba irin shi. Maganar zagi, jafa'i, yarfe, ku nisance su. Da yawa daga cikin salaf sun ce duk wanda suke zagin shugabanci da shugabanni, alkhairin shugabancin, alkhairin shugabannin ba zai zo masu ba. Abin da ke faruwa kenan. Mu a yau a Najeriya ba wanda ya iya. Shugaba soja bai iya ba, shugaban farar hula da mu muka zaɓe shi bai iya ba. Kullum bata shugabanci muke ta yi, bata shugabanni kawai muke ta yi. Don bai hatara ba, rayuwa za ta ɗore a haka. Kuma ya kamata malaman da suke irin wa'annan maganganu su ji tsoron Allah. Da yawan sun haura shekara 40, da yawan sun haura shekara 50. Tashin hankali a Najeriya ba zai zama riba a kansu ba. Kuma so nawa irin su aka kwatanta su, aka jaraba su, aka ba su madafan mulki suka ci amana. So nawa? Ka fara da Zamfara, masu addini nawa aka ba madafan mulki suka yi abin da bai kamata ba. Akwai wanda suka kare da kwamiti a zamanin Yarima. Kwamiti aka kafa masu na binciken barnar da suka yi ta kuɗi da cin amana da sama da faɗi da suka yi da kuɗi. Ka dubi wasu jihohin da aka gayyaci masu addini irin Kano, aka ba su wasu madafan mulki, mai suka yi? Ka dubi 'yan ƙungiya, me suke ci, ta wace hanya suke ci, ya faɗin gaskiya da bayanin abin da ke daidai yake a cikin wa'azinsu. Da aka mu ne laifin taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, mu muka ja, ba shugabanninmu ba ne, mu ne sanadiyya. Tunda Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'd bima kanu yaksubu. Sanadiyar wannan aya da yawa daga cikin malamai magabata suka ce kamata kunu yuwalla alaikum. Ba hadisi ba ne, hadisin da ya zo da wannan hadisi ne mai rauni, amma sanadiyar wannan aya kamar yadda wani cikin tabi'ai ya faɗa, ya ce ni na gano asalin wannan magana, kamata kunu yuwalla alaikum, ya ce na gano zalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubu. Laka 'yan Najeriya, kada ku sake su ruguza muku Najeriya. Ku yi haƙuri da shugabanninku, ku gyara ayyukanku, ku nemi gafarar zunubanku, ku nisanci shirka, ku nisanci bidi'a, ku nisanci abubuwan da Allah ya haramta, ku kula da haƙoƙa, ku ba masu haƙoƙansu, ku tuba mu Allah, ku koma mu Allah. Allah ka taimaki Muhammadu Buhari ga shugabancin Najeriya. Allah sa ya gama lafiya. Allah sa a wannan lokaci da ya masa saura, Allah ya buɗe masa hikima da dubaru, ya ba shi ilimi da hikima, ya gyaggyara wasu abubuwa da suke buƙatar gyara. Allah kuma ya azurta mu wanda zai maye bayansa, wanda zai zama mutumin kirki kamar shi ko sama da shi. Sannan gwamnoninmu na arewa musulmi da na kudu musulmi, Allah ya haɗa kansu ya zauna da su lafiya, ya haɗa kanmu ya zauna da mu lafiya. Wannan jiha tamu ta Zamfara, Allah ya mata albarka, ya zauna da ita lafiya, ya dawo da tsaro da aminci da zaman lafiya yadda yake ko sama da yadda yake. Shugaban ko gwamnan jihar Zamfara Matawalle, Allah ba shi dubaru da hikima da wayau da hanyoyi da zai ƙara inganta wannan jiha. Allah maɗauki sarki ya zauna da mu lafiya, ya muna albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya bunƙasa Najeriya. Allah sa Najeriya a ce gaba dai gaba dai wajen zaman lafiya.
Allah sa a ce Najeriya gaba dai gaba dai wajen arziki. Allah sa a ce Najeriya gaba dai gaba dai wajen arziki. Allah sa a ce Najeriya gaba dai gaba dai wajen kulawa da lafiya. Allah sa a ce Najeriya gaba dai gaba dai wajen raya tituna da abubuwan jin daɗi da ilimi da walwala. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allah saka alkhairi.